Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Lafiya Uwar Jiki. Inda ba ku manta ba, makon da ya gabata mun yi magana ne akan yadda mace za ta lissafe kwanakin al'adanta da kuma lokacin da za ta gane cewa ga lokacin da kwanta zai ƙyanƙyashe, ga kuma lokacin da ya dace in tana so ta ɗauki ciki, da kuma lokacin da ya dace ba za ta ɗauki ciki ba, za ta iya saduwa da mijinta. A yau wannan makon za mu yi magana ne a yanda cewa mace za ta gane cewa daga wannan rana zuwa wannan rana ovulation day ɗinta ya riga ya ƙare, za ta kuma koma ne ta fara duba yaushe ne al'adanta zai dawo. Tare da ni Zainab Idris zan gabatar muku. Ku biyo ni domin jin yadda zai kasance tare da ni Zainab Idris. Idan ba ku manta ba, makon da ya gabata mun yi magana ne akan cewa idan har mace kina samun al'adanki a farkon wata, to zai iya kasancewa za ki iya samun al'adanki so biyu a wata, kuma wannan ba wai matsala ba ne, sai dai in ya danganta cewa idan kina samun al'adanki 21 day ko 28 ko kuma 30, idan ya wuce shine wannan kuma za ki je ki bi shi ma, wannan ba wani matsala ba ne sosai. Maybe dai kila akwai abin da ya yi causing ne yasa baki samu al'adanki a wannan lokaci ba. Amma kina samun al'adanki 30 days ko kuma 35 days, sai kuma kawai sai ki zo kina samun shi 21 days ko 28 days, to wannan kuma mun gaya muku cewa shi ma ya kamata shine mai takama matsalan da zaki je ki bincike a asibiti, ki je a bincike, likitoci su bincika su gano menene ya haddasa miki raguwan wannan kwanaki. To, a yau dai maganar da za mu yi shine mun yi, in ba ku manta ba, mun gaya muku cewa idan har kina yin al'adanki mai 28 days ne, to ya kamata a ce za ki raba duka, ko ma ba 28 days ba, ko 30 days ko 21 days, za ki dividing ɗinsu, wato za ki raba wannan kwanakin watan zuwa gida biyu. Wannan yadda ya zo a tsakiya, wannan shine ovulation day ɗinki. To kuma muna gaya miki cewa idan kina al'adanki, za ki lissafa ki gani kwana nawa kike yi. Wasu sai su ce kamar yau in na fara al'ada ba yau ne zan fara irga ba. A'a, wannan ran da jini ya fara zuwa miki, wannan shine ranar day 1 ɗinki. Second day kuma shi ma shine day 2 ɗinki. A haka za ki lissafa har ki gani. Amma mafi yawancin mata suna yin al'adansu ne kwana 5, kwana 6, kwana 3 ko kuma sati ɗaya. To idan har kin tabbatar da cewa in za ki lissafa yadda daman mace ba zai yiwu ki tantance ovulation day ɗinki ba sai kin yi shi kamar wata 3, yanda za ki gani. To lalle lalle idan kina tafiya 3 month ɗin nan ya zo miki akan kina period ɗinki 28 days ne, to kin gani ovulation day ɗinki zai zama on the 14th. On the 14th kuma zai kasance miki cewa on 15 kenan. Tunda dama in ba kuma ta ba, na gaya muku cewa mun yi amfani da kalanda mai karewa kwana 31. To idan kika zo wannan kwana 28 ɗinki, za ki dividing ɗin shi into 2, shine zai baki kwana 14. Shine na gaya miki cewa za ki al'adanki kin yi shi 2 ga wata day 1, 3 ga wata day 2, 4 ga wata day 3 ya tsaya. To wannan day 4, day 5, day 6, day 7 za ki iya saduwa da mijinki, wannan lokacin baki da wani matsala. To amma kuma in kika zo kika yi day 7, day 8, day 9, day 9 har zuwa day 9, za ki iya saduwa da mijinki, babu matsala. Idan kuma kika zo kika yi day 10, 11, 12, 13, 14, to daman shi maniyi yana yin kwana 5 ne. Wasu dai sun ce kwana 3, amma dai akasari dai yakan yi kai kwana 5 ne. To shi kuma wannan lokacin idan har ya zama ni miki cewa ranar da kika zo kin yi shi da kin sadu da mijinki day 10, kika zo kuma 11, 12, 13, 14, day 14 ɗinki, kin ga ranar ne zai iya yiwuwa ƙwan ki zai ƙyanƙyashe, ovulation day ɗinki. To wannan ruwa da yake fara sign ɗin da yake fara nuna cewa ovulation day ɗinki ya fara zuwa, akwai wani ruwa za ki riƙa jin kina jiƙewa sometimes, kuma mace za ta riƙa jin kamar tana so namiji ya sadu da ita. To wannan ruwan shine yake taimaka ma mani namiji ya je wurin ƙwan mace, saboda ganin sai ya ƙyanƙyashe. Kin ga anan ma za ki iya samun ciki. To in ba ku manta ba, shi daman ƙwan mace yana yin 24 hours ne, watan awa 24. To idan har za ki iya bari cewa sai aka gaya, tunda daman wannan an ce wannan ruwan yana mani yana kwance a marar mace kwana 3 ko kwana 5, to shine ake so cewa idan kika yi ovulation day ɗinki, in kika tabbatar ƙwanki ya ƙyanƙyashe, ovulation day ɗinki ya yi, to kin ga za ki fara nan, daga nan za ki fara preparing Menstruation ɗinki yana zuwa, tunda shi in ya ƙyanƙyashe yakan ɗauki kuma wasu 'yan kwanaki kafin nan. Daga nan ne zaki fara jin sign ɗin, wata tana jin ciwon mara, wata matan a nan jini zai fara zuba mata, wata kuma zai. To shi wai meye ne ma abin tambaya a nan shine, menene mahimmancin shi wannan abu? Shi wannan abu mahimmancin shi na farko shine, na farko dai zaki gane cewa ga lokacin da al'adanki zai zo miki. Kin ga ko da a ce tafiya zaki tafi da tanajinki cewa kin san abun nan baƙo zai zo miki. Na biyu kuma shine ga masu son su yi tsarin iyali, wanda idan su ba su so su je su yi ko allura ko su sha magani ko su sha implant, su ma wannan zai taimaka musu ne yadda za su gane cewa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci idan na sadu da mijina zan iya samun ciki, wannan lokaci zuwa wannan lokaci idan na sadu da shi ba zan samu ciki ba. Tom, shi kuma sannan yana da kyau dama duk abin da za ka yi ka kasance ka ƙididdige shi, ka sani. To na gaya muku alamomin da mace za ta gane cewa ovulation day ɗinta ya zo. Idan kuma ovulation day ɗinki ya wuce, alaman da za ki fara ganewa shine, wato in kina gab da menstruation period ɗinki kenan, za ki fara ganin gaban mace yana bushewa. Za ka same ta yana bushewa, daga nan tana jin pain, irin ciwon baya, ciwon kai. Daga nan kuma sai ya zo 28 days ɗinta yana cika za ta zo. Shine kun ga a wannan watan in dai 2 ga wata ne, kun gani 28 days, kun gani ta wannan za ta sake samun menstruation ɗinta a watan kenan. Saboda mene? Saboda ta fara yin shi, ta same shi a farkon wata, kuma za ta same shi a ƙarshen wata. In mun yi lissafin kwanakinmu ya kai 28 days. Idan 28 days ɗinta ya cika, za ta yi menstruation ɗinta, a nan kuma menstruation ɗinta zai zo. To jama'a masu kallon mu, kada ku manta kuna tare ne da tashar Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa a tashar mu, shahararriyar tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya subscribing ɗin shi YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sannan kuma shafin mu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Sai dai kuma wani lokaci da nake faɗa muku cewa akwai abubuwa da dama, ina in ba ku manta ba a baya na gaya muku cewa kowace mace da irin halittar da Allah ya mata a cikinta, kuma da yanayin yadda zaki. Akwai wani lokaci da kin san cewa 28 days ne menstruation ɗinki, to akwai yanayin ko zaki yi tafiya ko kuma yanayin wani fargaba ko kuma wani dai wahala haka da jikinki ya samu zai iya hana cewa ovulation day ɗinki ya ƙara a wannan lokacin, sai dai ya ƙara maimakon ya yi a ranar, a sai dai ya ƙara miki saboda sakamakon irin waɗannan abubuwa. To duka irin waɗannan abun ya kamata a ce mu mata muna kiyayewa don mu gane cewa ga lokacin da ya kamata ovulation ɗinmu, ga kuma lokacin da yake wannan. A don haka so tari yanzu yaranmu mata ba su san yadda za su yi wannan calculation ɗin ba. Ku yi haƙuri iyayenmu mata, mu daure, kar mu zauna muna jin kunya, muna cewa a'a yaranmu ne suna yin abu ne. In dai kina da yarinyar ki mace, ya kamata a ce kin zauna da ita, kin gaya mata ga ka'idan duka abubuwan nan, gashi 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 gashi, saboda a yanzu ba a jin kunya. Daga yin kunya ɗin ne sai kiga kuma an zo an haifar da wani abin da ba a so. A don haka na gaya muku cewa duk wannan alamu da na farfaɗa ba kowace mace ne take samun irin wannan ba. Wata ma har ta al'adar ta yi ta gama ba wani ciwo da take ji ko wani sign da take ji. Amma dai mace dai ta sani cewa duk kwanakin da take yi na al'adanta ta yi kasa shi kashi biyu, wannan rabin ran da ya kai wannan rabin shine ovulation day ɗinta. A nan dai ina gaya muku cewa idan ovulation day ɗinki ya kusa saura da kwana 3 ko 4, to in dai kina so ki samu ciki za ki iya saduwa da mijinki. Ke in baki so ki samu ciki, to sai ki dakata sai ovulation ɗinki ya gama, sannan sai ki zo ki sadu da mijinki. Bayan nan za ki samu al'adanki insha Allah. A don haka ina kira ga mu mata mu mai da hankali mu riƙa wannan, saboda shi wannan matan far lafiyan jikinki ne, dole ki duba tunda wani lalura ne da mace take fama da shi duk wata, ko ba kya ciwo normal ciwo, amma wannan ciwon dai kina fama da shi. To laifin daɗi ƙarewa. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji dalilin da ke sa mace ke samun al'ada sau biyu a wata, sannan kuma kun dai ji yadda mace za ta Iya calculation ovulation day ɗinta da kuma lokacin da mace in tana so ta samu ciki za ta iya saduwa da mijinta, da kuma lokacin da in ba ta so ta samu ciki za ta iya saduwa da mijinta. Kada ku manta kuna tare da tashar Dimokuraɗiyya TV. Domin samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu, za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu, Facebook, Instagram, Twitter, Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafin ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Idan da wani ƙarin bayani da za ku yi ko kuma ba da wani shawarwari ko kuma wani ƙarin bayani da za ku yi akan wannan shiri namu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09084697492, 09084697492, ta manhajan WhatsApp banda kira. Duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarki. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma abokin aiki na da ya taya ni har wannan shiri ya iso gare ku, Malam Ibrahim, ni Zainab Idris ke cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.